Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Tsohuwar ministan jin ƙai a gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, ta miƙa kanta ga hukumar EFCC. Mutum biyar sun mutu a haɗarin jirgin ruwa a jihar Anambra. Daga ƙetare, manoma a Jamus na zanga-zangar adawa da matakin cire tallafin mai. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a labaran Dala 360 wanda ke zuwa muku daga nan Dala 360 tashar albarka. A yau muna Talata 27 ga watan Jumada Sani 1445 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 9 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiyya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Tsohuwar ministan jin kai a gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, ta miƙa kanta ga hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC domin amsa tambayoyi. A saƙon da ta wallafa a shafinta na X, tsohuwar ministan ta ce ta amsa gayyatar da EFCC ta yi mata domin warware waɗansu batutuwa da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ke bincike a kai. A makon da ya gabata ne EFCC ta gayyaci Sadiya Faruk domin neman ba'asi game da zargin almundahanar biliyoyin naira da gwamnatin ta ware domin yaƙi da talauci a Najeriya. Da farko, tsohuwar ministan ta ce tana fama da rashin lafiya, a don haka tana buƙatar lokaci kafin ta bayyana gaban EFCC. Sai dai hukumar ta yi barazanar idan tsohuwar ministan ba ta bayyana cikin kwana 3 ba, za ta sanya sunanta a cikin waɗanda ake nema ruwa a jallo. An samu mutuwar aƙalla mutum biyar an kuma kuɓutar da mutane 30 bayan wani haɗarin jirgin ruwa a jihar Anambra da ke Najeriya. Jirgin da ya kife ne a hanyar kogin Neja da ke kudu maso yammacin jihar ta Anambra. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan a jihar, Tochukwu Ikenga, ya shaida wa kafafen yaɗa labarai cewa mahukuntan suna kan gudanar da bincike domin gano dalilin afkuwar haɗarin kifewar jirgin ruwan. Kifewar jirgin ruwan na yawan faruwa a Najeriya dalilin rashin kulawa da kuma rashin mutunta dokokin kare kai, ciki har da cika jirage da mutane da kayayyakin da suka wuce kima. Kuna sauraron labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, daga yau ne manoma a Jamus za su fara rufe tituna a zanga-zangar da za su shiga na tsawon mako ɗaya don nuna fushi da ƙin yarda da matakin gwamnatin na cire tallafin mai a ƙasar. Gwamnatin Jamus ɗin na shirin janye tallafin man ne a wani mataki na shawo kan gibi a kasafin kuɗinta na wannan sabuwar shekarar. A yayin zanga-zangar ana sa ran manoman za su yi amfani da motocinsu na noma na tantan su garkame tituna a faɗin ƙasar ta Jamus, wanda hakan ake ganin zai haifar da cunkoson ababen hawa. Batun tallafin man dizal wanda manoma ke amfani da shi a motocinsu na noma da sauran na'urorinsu abu ne da yake da muhimmanci sosai, saboda masu rajin kare haƙƙin manoma na cewa manoma na taimakawa fannin noma na ƙasar gogayya da sauran ƙasashen Turai inda man yake da arha sosai a kan na Jamus. Manoma sun kawo ƙudurin wannan aniyar ne duk kuwa da yadda gwamnatin ta sauya shawara kan matakan da ta yi shirin ɗauka na tsuke bakin aljihu, inda a yanzu za ta ci gaba da ɗaga wa manoma ƙafa a kan wasu nau'ikan haraji kan kayan gona. Ministocin na ta ƙoƙarin lalubo hanyoyin da za su rage kuɗaɗen da gwamnatin ke kashewa. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu da aka riga da aka ji.
Kun ji cewa tsohuwar ministan jin ƙai a gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari, Sadiya Umar Farouq, ta miƙa kanta ga hukumar EFCC. Mutum biyar sun mutu a haɗarin jirgin ruwa a jihar Anambra. Daga ƙetare, manoma a Jamus na zanga-zangar adawa da matakin cire tallafin mai. Karin maganarmu a yau cewa yake, akan yi wata haka gwanin rawa ya faɗi. Akan yi wata haka gwanin rawa ya faɗi, karin maganarmu kenan a yau Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wacce ta tattara min labaran, Saratu Halliru Muhammad, sai Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi da ya sada ni da ku, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.